Hello, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuna tare da Hausa English TV. Idan a yau ka fara shigowa wannan tasha tamu mai albarka, to ka danna subscribe, daga nan sai ka danna ƙararrawa, daga nan kuma sai ka tafi kan share, ma'ana sai ka tura wa 'yan uwa da abokanan arzika. Ni kuma sunana Abubakar M. Usman. So a yau tattaunawa mu za ta tafi a conversational English, ma'ana tattaunawa ta Turanci. Conversation, tattaunawa, between, tsakanin, Zainab and Sulaiman, ma'ana tsakanin Zainab da Sulaiman, through a phone, ma'ana ta hanyar tarho kenan, ta hanyar waya. S shine Suleiman, Z shine Zainab. Ma'ana idan muka ga S muna nufin Suleiman, idan kuma muka ga Z muna nufin Zainab. Suleiman ya ce, "Hello Zainab," ma'ana barkan ki dai Zainab. Sai ta ce, "Hi Suleiman, how are you doing?" Sai ta ce, "Yawwa Suleiman, ya kake?" Shine "How are you doing?" Ya kake? Sai Suleiman ya ce, "I am doing fine, and you?" Ma'ana lafiya ƙalau nake, ma'ana and you, ke ma ya kike? Idan ka ce how, idan ko wani ya ce maka, "How are you doing?" Kai kuma sai ka ce, "I am doing fine, and you?" Ma'ana lafiya ƙalau nake, yaya kai kuma fa? Sai Zainab ta ce, "I feel marvelous," ma'ana lafiya ƙalau nake. Ma'ana wai ba ko da yaushe bane in aka ce "How are you doing?" ka ce "I am doing fine." Wata ran za ka iya cewa "I feel marvelous," wata ran kuma za ka iya cewa "I am good" ma, "I am good." To shine sai ta ce "I feel marvelous," ma'ana tana nufin lafiya ƙalau nake. Sai Suleiman ya ce, "Are you at home?" Kina gida ne? Shine "Are you at home?" Kina gida ne? Za ka ma iya cewa "Are you home?" Kana gida? Ma'ana dai duk ɗaya ne, amma nan kai amfani da at, kai amfani da preposition, shine sai ka ce, "Are you at home?" Kana gida ne? A kina gida ne? Sai Zainab ta ce, "Yes, I am." Eh, ina nan. "What's up?" Ma'ana me yake faruwa? Idan aka ce "What's up?" shine what is happening? Sai Suleiman ya ce, "I want to come and tell you something." Ma'ana I want to come, ina so in zo. Come ko ba come ba, kar a ce come, is come. I want to come, ina so in zo, and tell you something, ma'ana in faɗa miki wani abu, secretly, ma'ana a cikin secret, ma'ana something shine kar ka ce something, ba a cewa something ko something, a something, ma'ana ina so in zo in faɗa miki wani abu ne secretly, ma'ana a cikin asirrance. Sai Zainab ta ce, "Why can't you tell me now?" To dan me zai sa ba za ka faɗa min yanzu ba, tunda ma'ana ta waya ne muke magana? Sai Suleiman ya ce, "It shouldn't be discussed on the air." Ai abin ba zai yiwu a tattauna shi ba on the air. Ma'ana nan on the air yana nufin ta hanyar waya. In ka ce on the air, kamar misali a iska kenan. A'a, to a nan abin da yake nufi on the air, ma'ana ta hanyar tarho. Then sai Zainab ta ce, "What is the title? What is the title of the subject matter?" Ma'ana menene title ɗin subject matter ɗin? Ma'ana menene abin da kake so in na zo kaɗan faɗa min subject matter ɗin, ma'ana kaɗan daga ciki. S sai Suleiman ya ce, "Frankly." Ma'ana in aka ce frankly, daidai yake da a ce openly. Frankly, openly, orally ko kuma verbally, ma'ana duk yana nufin a buɗe dai. Shine ya ce frankly, a buɗe dai, it is the matter of our marriage, ma'ana magana ce wadda ta shafi aurenmu.
When will it be done? Yaushe za a yi shi? Sai Zainab sai ta ce, "If so," idan haka ne, "remain where you are," to ka tsaya a inda kake, ma'ana ba sai ka zo ba kenan. Sai Suleiman ya ce, "Why? Saboda me?" Sai Zainab ta ce, "You can't hear from me now," ba za ka ji daga gare ni ba a yanzu dai, "but," amma, "send it in black and white to my father." Ma'ana in aka ce in black and white, in black and white, ma'ana duk lokacin da aka ce in black and white ana nufin a rubuce. Shine in aka ce "Send your message in black and white," ana nufin ka rubuta saƙon naka a rubuce. Ma'ana shine ta ce ba za ka ji ba, "You can't hear from me now," ba za ka ji abin daga gare ni ba yanzu, amma, but shine amma, "send it in black and white," ma'ana ka tura da abin naka a rubuce, to my father, ma'ana zuwa wajen mahaifina. Yes, sai Suleiman ya ce, "No problem," to babu matsala. "I will send it," zan aika, to him, ma'ana a gare shi, in the nick of time. Ma'ana shi ma anan da ya ce in the nick of time, ana nufin a kan lokaci, ma'ana on time kenan, ma'ana a kan lokaci. Shine sai ce zan tura da abin da kika ce din, ma'ana zan tura masa da proposal din, ma'ana in the nick of time, a kan lokaci. Then sai Zainab ta ce, "If you do so," idan ka yi hakan, "you will hear everything," ma'ana za ka ji komai, from head to toe. Ma'ana idan aka ce from head to toe, in dai aka ce from head to toe, ma'ana ana nufin daga farko har ƙarshen abin, shine from head to toe. Kaga in ka fassara ta kai tsaye ka ce, in ka ce head to toe, to kana nufin daga ka zuwa yatsa kenan. Amma anan an aka ce misali da ta ce you will hear, za ka ji, everything, komai, from head to toe, ma'ana daga farko zuwa ƙarshe kenan. Sai Suleiman ya ce, "Have a nice day," to mu huta lafiya. Sai Zainab ta ce, "Okay, thanks," to na gode. Ma'ana dai duk waɗanda suke so za su bi mu ta WhatsApp, to akwai lambar da muke bayarwa, ita ce 080 39 44 89 74. Idan kuma daga wajen Najeriya kake, sai kai amfani da +234, daga nan sai ka sa 80 39 44 89 74. Ma'ana ni kuma sunana Abubakar M. Usman, and I'm saying have a wonderful day. Thank you.